Shawara ga content creators na Arewa. Kusan mafi yawancin mutanenmu da suke kiran kansu content creators a arewacin Najeriya, idan ka je ka duba shafukansu, zaka ga kawai kayan jama'a suke ɗebowa su ta sakawa a shafinsu. Ba mu ce muku kar ku daina saka kayan jama'a ba, amma me, duk wannan abin da ake yi lokaci ne. YouTube ma a baya duk haka muka dinga yi. In ka ɗauko kayan mutane za ka samu, amma rana ɗaya sai su kore ka. Mutanen mu, abin da ya kamata ku lura shine ku tsaya ku yi tunani me ya kamata ku dinga sakawa wanda mutane za su dinga kallon ku kuma mallakin ku ne, ba na wasu ba. Amma inda za ka yi amfani da mallakin wani ka ɗaura a shafinka, to kana nan wata ran zai reporting wannan abun, kuma za ka iya samun issue akan shafinka. Ku tsaya ku yi tunani, sannu sannu ba ta hana zuwa. Ka nemo abu ko da views ɗin kaɗan ne, amma dai a ce yau kai ne mai wannan abun, to haka zai fi daɗi. Amma inda za ku dinga ɗiban kayan mutane ku ta sakawa a shafinku, to wata ran sai ka nemi monetization ɗin nan ka rasa. Idan kun ji daɗin abin da na sanar da ku, ku yi sharing zuwa sauran creators su ji. Idan za su gyara, su gyara. Idan kuma ba su gyara ba, Allah ya ba da sa'a. Na gode.